Assalamu alaikum ‘yan uwa, kuma da tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta YouTube channel mai suna Alkhairat TV. Tashar da take kawo muku karatuttuka daban-daban don ilmantarwa da wa'azantarwa ga al'umma. A yau insha Allah wannan tasha ta Tazkiya TV za ta kawo muku wani karatu wanda yake da sarƙaƙiya kuma yake ɗan damun mutane, wanda yake hukuncin na hukuncin yin fitsari a tsaye, wanda insha Allahu babban malamin mu Sheikh Munir Adam Koza zai kawo muku, wanda zai yi cikakken bayani akan shin yin fitsari a tsaye halak ne ko haram ne, shin ya dace a yi fitsari a tsaye ko bai dace ba. Duba da kiraye-kiraye da wasu mutane suke yi akan haka, shine malam ya ga ya dace ya tsaya ya ƙara faɗaɗa bayani akan shi wannan yin fitsari a tsaye da suke yi, sakamakon wasu suna ganin cewa yin fitsari a tsayen nan haramun ne, wasu suna gani cewa kuma halak ne. Wanda in Allah ya yarda a yanzu dai za mu ji cikakken bayani da karatu na ilimi ga Sheikh Munir Adam Koza insha Allah. Kada ku manta, ga wanda yake sabon zuwa wannan channel namu sai ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar an ɗaura sababbin bidiyoyi zai zo gare ku, kuma a danna like, sannan a sharing ɗin wannan karatu zuwa group group don al'umma su amfana. Yanzu za mu haɗa ku da malam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ina so zan yi wani ɗan ta'aliki ko in ɗan haska kaɗan akan wata mas'ala da wani ɗan uwa ɗazu ya kira ni yake min tambaya a kanta, shine hukuncin yin bawali a tsaye. Saboda samun ya ce kamar ya saurari wani malami yana magana akan hukuncin yin bawali a tsaye, har yake danganta haka zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalamu yayi bawali qa'iman. To abu na farko da zan fara faɗa shine masu cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi bawali a tsaye suna dogara ne zuwa ga wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi a cikin sahihin shi wurare mabambanta, al-Imam Muslim ya ruwaice shi da wasu ma daga cikin marwaita bayan waɗannan, da isnadi zuwa ga Sayyidina Huzaifa, Allah ya ƙara masa yadda, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ata subatata qaumin fa bala qa'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo wata bola ta wasu mutane sai yayi bawali a tsaye. To waɗanda suke tafiya akan wannan hadisi shi kadai suna halatta yin bawali a tsaye, to ya kamata su sani cewa wannan hadisi lalle akwai shi, kuma hadisi ne ingantacce a mafi ƙwalƙoluwar darajar inganci, ba ko shakka. To amma akwai wasu hadisai su ma waɗanda suke ingantattu ne, a wanda kuma suka ci karo da wannan hadisin. Daga ciki akwai hadisin Jabir wanda al-Imam an-Nasa'i ya ruwaice shi, wanda yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an yabula ar-rajulu qa'ima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mutum namiji yayi bawali a tsaye. Kaga wannan hadisin ya zo da hani, ya zo da hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan akwai hadisin Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim da Da Tirmizi da Nasa'i duka sun rawaice shi, ko kuma a'a, akwai riwaya, akwai al-Imam Ahmad ibn Hanbal, akwai al-Imam Nasa'i, akwai al-Imam At-Tirmidhi, Abu Dawud dai bai same shi ba. So wannan hadisin sai da Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa man haddathakum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bala qa'iman fala tusaddiquhu. Ko ma waye yazo ya ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bawali a tsaye, tace kar ku gaskata shi ko ma waye. Wannan hadisi shi ma ingantacce ne. Akwai hadisin Sayyida Aisha har wa yau Allah ya kara mata yadda, wanda al-Imam an-Nasa'i shi ma ya ruwaice shi, da kuma al-Imam Abu Awana shi ma ya ruwaice hadisin. Sai da Aisha take cewa ma bala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qa'iman munzu a unzila alaihi alquran. Tace tunda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani to bai ƙara kuma yin bawali a tsaye ba. Wannan hadisin sai da Aisha ne. Ƴan uwa musulmi, idan muka kalli waɗannan hadisan duka waɗannan, da hadisin sai na Jabir da hadisin sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda na farko da na kawo ban take cewa man haddathakum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman fala tusaddiquhu. Hadisin Jabir shine naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yabula ar-rajulu qa'ima. Hadisin sai da Aisha guda biyu na kawo wannan man haddathakum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman fala tusaddiquhu, wanda yake a shi ma ingantaccen hadisi ne. Sannan da hadisin a wannan na sai da Aisha na biyu, ma bala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman munzu unzila alaihi alqur'anu, duka waɗannan hadisan sun ci karo da wancan hadisin na Bukhari da Muslim da sauransu. To amma shin idan aka samu ta'arud bainal adilla ko bainal dalilai, menene malamai suke yi akai? Na farko suna ƙoƙarin jam'u, sai an yi jam'un a haɗa hadisan su iya ba da ma'ana tare, wani bai soke wani ba. To shi aka fi suna cewa aljam'u aula min at-tarjih. Idan aka rasa ya ƙi zama an samu jam'u, sai a koma sai a fara tunanin to ya za a yi a gane nasikh da mansukh, ana buƙatuwa zuwa ga tarihi. Idan wannan bai samu ba, sai a koma sai a sake neman to ya za a iya yin tarjihi. To waɗannan hadisan haƙiƙa da buƙatar tarjihi ya taso, za a iya tarjihin hadisin Bukhari wancan na hadisin Huzaifa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ata subaqata qaumin fa bala qa'iman, da a ce tarjihi za ana iya rajjaha shi saboda ya kai ƙulƙuluwa a cikin inganci. To amma ba a buƙatan wani nasu idan me abinda aka fi so a samu shine jam zai samu a hadisan guda biyu, ko in ce a dalilan guda biyu, dalilan yi da dalilan rashin yi. Dalilan da yadda za a yi jam'u a ciki shine, tunda maganan jam'u kafin mu zo nan ya kamata mu san wani abu. Al'adar Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mata in za su yi bawali suna tsugunnawa, maza in za su yi bawali suna yi a tsaye. Wannan shine al'adar Larabawa, al'adar Larabawa. Ta ina aka gane haka? Ta hadisin al-Imam an-Nasa'i da Ibn Majah, wanda dukansu sun ruwaice shi da isnadin su zuwa ga Abdurrahman bin Hasana, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsugunni zai yi bawali, sai shi Abdurrahman yake ta sai muke ta unzuru ilaihi yabulu qa'idan kama tabulun nisa, qa'idan qa'idan qa'idan, kuje da kyau. Suce da Allah kalli yana yin bawali a tsugunna irin yadda mata suke yi. Kaga daga wannan hadisin sai ya fahimtar da mu abu guda biyu. Idan aka ga namiji yayi tsugunni zai yi bawali, mamaki ma ake yi. Na biyu da yace kamar yadda mata suke, sai aka gane ashe mata ne suke tsugunnawa in za su yi bawali, amma ban da maza. An gane wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya hana, ga hadisin Jabir. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yabula ar-rajulu qa'iman.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana namiji yayi bawali a tsaye, sai dai yayi me? Sai dai ya tsugunna. Ashe sai ya zama na shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta sanya yin bawali da aka iske maza na yi a tsaye, yanzu shari'a ta hana, annabi ya hana, annabi ya hana. Bayan ya hana a ƙauli, sunna ƙauliya ko sai kuma sunna fi'iliya shine baya yi, shine sai aka samu hadisin Sayyida Aisha radiyallahu anha guda biyu. Na farko ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka sabkar masa da Alqur'ani bai kuma ƙara yin bawali a tsaye ba. Na farko. Na biyu ma sai ta ƙarfafa zancen ta ce duk wanda ya baka labari cewa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana yin bawali a tsaye, kar ka gaskata shi koma wane ne. Yanzu me muka samu? Sunna qauliya ta tabbatar da hannun yi a tsaye. Sunna fi'iliya ta tabbatar sai da Aisha ta ce tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka sauka masa Qur'ani baya bawali a tsaye. Na biyu ta ce har ma wata na tabbatarwa ce duk wanda ya faɗa maka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bawali a tsaye, kar ka gaskata shi. Dan haka waɗannan hadisai in aka kalle su sun ci karo da wancan. To ya za a haɗa da wancan hadisin na Bukhari wanda wasu suka makalewa wuta suke so dole sai sun mai da yin bawali a tsaye sunna? Ta ya za a haɗa su? Za a haɗa su ta cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ata subaqata qaumi. Menene dalilin ambatan subaqata qaumi? Ya zo wata bola, ya zo wata bola. Daga nan sai mu fahimci cewa ashe abin da ya sabbaba wannan halin yanzu aka yi bawali a tsaye dalili ne. Dalili ne. Wasu malamai suna cewa tun da bola ne ta iya yahtamil, ƙila tun da ka san yanayin yadda bola take, akan tara ta ta yi sama ne. To don haka ta iya yiwuwa idan aka tsugunna bawalin ƙasa zai yi gangarowa zai yayo baya. Kaga idan yayo baya zai ɓata tufar wanda ya tsugunna yadda tufar shi a baya don ta suturce bayan shi, kuma yana bawali, bawalin yana gangarowa yana yowa ƙasa. Sai wani ce to me zai hana kuma in haka ne a koma sai a kallo waje inda bawalin zai gangaro ya yo gaba. Sai to ai kuma an yi haka an yi tsiraici ai. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yarda yayi tsugunni sai inda za a kare, sai gurin da yake da karo. Dan haka idan ga bola ta yi tudu sai ka tsaya ka juya mata baya, ka kallo al'aurarka inda kowa zai gani kenan. In kana so al'aurarka ta suturtu duk tudunta ya rufe al'auranka, sai dai ka sanya mata gaba, ka fuskanci bolar, ka fuskanci inda take da tudu. To hakan zai sa in kai bawali zai gangaro. Ban san masu saurare na ko suna gane abin da nake kwatantawa ba. To dan haka wannan dalilin yasa to Annabi alaihi salatu wasalam sai yayi bawali a tsaye. Wannan ya inganta cewa an yi yayi bawali a tsaye. To dan haka ashe wannan ya faru dan wani uzuri, uzuri ne ya jawo aka yi, amma in babu uzuri an hana, kuma Annabi baya yi. To tunda haka ne, mun sani dukan mu akwai ka'ida shahararriya ta malamai, ad-darurat tubihu al-mahdhurat, mahzurat. Duk inda darura ta zo takan iske abin da yake haram, al-mahzur. Wani a wani istilahin malamai suna kiran haramun da al-mahzur ko makruhi al-mahzur, amma fi kiran haram. To da haka ala ai hal ad-darurat tubihu al-mahzurat, in ka ɗauki al-mahzur a matsayin haramun, to darura takan da ɗauko haramun ta mai da shi mubahi. In ka ɗauke shi a matsayin makruhi shine mahzur, darura takan ɗauki abin da aka ki makruhi ne ta mai da shi mubahi. Dan haka yau abin da ya faru, Annabi alaihi salatu wassalam yayi haka dan uzuri, dan darura ta mahallin ba zai ba da dama a tsugunna ba, amma in ba a nan ba, in ba a nan ba Annabi ya hana kuma baya yi. Annabi ya hana ko baya yi. To a matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na shari'a, wannan ko zan magana da masu ƙoƙarin soke hadisin. Babu buƙatar sai an soke hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bawli a tsaye, babu buƙatar sai an soke. Akwai fikihu a ciki ai. Fikihun da ke cikin shine a matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na shari'i, shi yake shar'antawa. Idan ya zo misali ni da kai al'ummar musulmi sai muka tsinci kanmu a wani rayuwa, a wani wurin da ba yanda za a yi mu iya tsugunawa mai bawali, sai ya zamana Kuma bawalin ya kama mu ba yadda za mu iya riƙewa. To ya za mu yi inda manzon Allah bai nuna mana ba, tunda mun ruƙo hadisan da suka ce ya hana, to tunda ya hana sai kuma ta kama mu ya za mu yi? Sai annabi ya koya mana aikace, duk da na hana kuma ba na yi, amma in uzuri ya kama bari ku ga yadda ake, sai annabi yayi alaihi salatu wassalam. Ashe wannan hadisin kawai za mu ɗauke shi, hadisin Bukhari na shi hadisin Huzaifa, ƙwalƙoluwar matsayin da za mu ba wannan hadisin shine ya zo ya nuna mana idan mutum ya samu kanshi a wurin da ba zai iya tsugunnawa ba, to sai yayi a tsaye. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana a matsayin shi na ashari'u. Kuma yanzu ba sai bola ba, mun duk wanda yake yawo a duniya ya san akwai wuraren da zaka iske ban ɗakunan su wurin bawalin ma wani ɗan kwami ne ake kawowa ɗan ƙarami wanda sai a tsaye za a yi bawali. Wurin bawalin ma zaka iske wani ɗan kwami ne a tsaye ake yi. Na ga wannan har a nan cikin Abuja, hatta a nan ban ɗakunan National Mosque akwai irin su. Na ga wannan a Masar, na ga wannan a Morocco da sauran ƙasashe. Duk mai yawo ya san akwai irin waɗannan. To a matsayinka na musulmi sai ka je ban ɗaki na wani wuri, bawali ya kama ka, babu wurin tsugunni sai wannan kwamin na tsaye, ya za ka yi? Da ka samu kanka irin wannan wurin sai ka ɗauko wannan hadisin na Huzaifa, sai ka kawo, sai ka ɗora, shi kenan, sai ka yi bawalinka a tsaye, babu laifin komai. Amma idan baka samu kanka irin wannan wurin ba, saboda shi manzo Allah sai da ya samu kanshi a wannan bola sannan yayi. To in baka samu irin wannan ba, sai ka ɗauko hadisan sai da Aisha, ka ɗauko hadisin sai na Jabir, sai ka ɗauka annabi ya hana, annabi baya yi. Ina ganin a taƙaice a gurguje wannan shine ta'aliƙin da zan yi akan hukuncin yin bawali a tsaye da na ji ana ta tattaunawa, wanda kuma kamar yadda na faɗa, wani ɗan uwa ne ya kira ni ɗazu da safe yake mun tambayan, sai yake faɗa min abubuwan da suke faruwa, saboda wallahi al'azim ni ban sani ba. Ko da yake na taɓa gani ina ɗan hawan Facebook haka, sai na ga wani bidiyo an rubuta wai ka daure ka saurare shi har ƙarshe ko za ka gane hukuncin bawali a tsaye. Wallahi ban saurara ba, wallahi ban saurara ba. So don haka ban san me malamin ya tattauna ba, in malami ne maganar, in malami ne maganar, in ko ba malami ni ban sani ba. Amma in malami ne maganar ban san me ya tattauna ba. Na dai sai dan uwa da ya kira ni ya ce min kaji kaji abin da yake faruwa, a wani malami yayi fatawan cewa ana yin fitsari, ana yin bawali a tsaye daidai ne, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi. To bayanin da nake mai sai na ga ashe kenan akwai buƙatuwa ƴan uwa su ƙara fahimtar wannan hadisin, saboda yanzu zamani ya zo da zaka ga ana takara kawunan mabiya, sai wannan ya kawo dalili, wancan ya kawo dalili, wanda ko da an tsaya an yi adalci, hadisan manzo Allah ba sa karo, ayoyin alkur'ani ba sa karo. Idan kaga sun yi karo, akwai hanyoyin da ake bi a gane ya za a yi jam'i ko a yi tarjihi. Wanda ba malami shi yake ruɗuwa sai ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. So dan Allah dan annabi, nasiha ta ta ƙarshe ga malamai, ku daina kawo abin da za ku ruɗar da masu sauraron ku. Masu sauraron ku nan amana ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a hannayenmu na cewa mu faɗa musu gaskiya cikin ɗan abin da muka sani. Dan Allah mu riƙa yin ƙoƙari kar mu mai da abin saɓani, mu riƙa yi duk mu zama masu ƙoƙarin haɗe saɓani ba masu ƙara faɗin saɓani ba. Yanzu in ka zo kai ka wannan maganar a cikin al'ummar musulmi, ka ce musu wai bawali a tsaye sunna ne, tare da kuma kai baka nuna musu a kai aikace ba, ai da wanda ya zo ya ce bawali a tsaye sunna ne, to gafarta malam sunna ne, kuma gafarta malam kai Ahlus sunna ne. Yanzu abin da za a yi daga yau, kar ka ƙara tsugunnawa. Amma kana ta ce mutane sunna ne, amma kuma kai baka yi, in ya kama ka sai ka tsugunna. Kila wanda ya shigo masallacin nan in malami ne ya zo wannan jawabin, alwallar da ya shigo da ita masallaci ba a tsaye yayi fitsarinta ba, sai da ya tsugunna. Kuma in ya fita daga masallacin ma sai ya tsugunna. To yanzu gafata malam, kai kanka baka gamsu da abin da kake karanta mutane dan baka yi, sai ka zo ka buɗe wani saɓani wanda kuma da ka yi karatu ka yi adalci zaka iske kwata-kwata ba shi da wani shubuha. Wannan karatun bai da kowace irin shubuha. In ka haɗa waɗancan hadisan da wannan hadisin, zaka gane wannan hadisin na Huzaifa hadisi ne da yake ba mu mafita lokacin da muka samu kanmu a wurin da ba yadda za mu yi sai dai mu yi boli a tsaye kawai. Amma hani na namiji yayi boli a tsaye shine aka samu a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa yayi umarni.
Ya kuma aikata a aikace, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, masha Allah, da fatan al'umma sun ji daɗin wannan karatu, sannan kuma an ilmantu da wannan karatu na hukuncin yin fitsari a tsaye da Sidi Munir Adam Koza ya tabbatar mana. Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da amfana da ilimin maka. So dan domin ci gaba da samun karatuttukan mu, sai bisa al'umma a danne, a daure a danna wa'anda suke sababbin zuwa, kamar yadda na faɗa a farko, sai su daure su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar an ɗaura sababbin bidiyo, insha Allahu za a sanar da ku. Sannan dan Allah 'yan uwa, a daure a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa group group daban-daban na social media, saboda al'umma su ji su amfana. Duk wanda ya sharing ɗin wannan karatu, Allah ya sa wani mutum ya ji, ya ilmantu, ya fahimta, kaga yana da lada shi ma. Shi mu yi ƙoƙari mu yi tarayya a cikin wannan ladan. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Sai mun sadu, ba za mu bar ku a nan, sai mun sadu a karatu na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.